Assalamu alaikum. A cikin shirin kanin jaridun na wannan lokaci, Iran ta yi kira akan cewa a hukunta ƙasashen yamma sakamakon samarwa da gwamnatin mulkin Saddam Hussein ta Iraki makamai masu sinadarai. Gwamnatin ta ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin Abbas Araghchi, ministan harkokin ƙasashen waje, ya bayyana cewa akwai takardu na shaidoji da kuma hujjoji wanda ke nuna cewa ƙasashen yamma sun taka rawa matuƙa gurin samarwa da gwamnatin Saddam Hussein ta Iraki makamai masu wanda aka amfani da su gurin kai hare-hare akan fararen hula a ƙasar Iran da kuma ƙasar Iraki, wanda ya bayyana cewa suna da hujjoji waɗanda suke nuna hannayen ƙasashen yamma dumu-dumu a gurin aikata waɗannan abubuwa da ya kira da laifi, wanda ya kira ga hukumomin duniya akan su tashi su himmatu gurin hukunta waɗannan ƙasashe waɗanda ke da hannu a gurin samar da waɗannan nau'in makamai. A cikin wani rahoton daban shi ma dai daga ƙasar ta Iran, sakataren tsaro na ƙasar Iran Ali Larijani ya bayyana cewa harin kwanaki 12 na watan Yuni da ya afku ba wai abu ba ne wanda ya faru na lokaci, face ya bayyana cewa shiri ne wanda aka tsara shi tsawon lokaci ƙarƙashin makircin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, kamar yadda Ali Larijani ya bayyana. Ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran za ta jure tare da ci gaba da dukkanin wani mataki da za ta ɗauka domin kare tsaron kanta da kuma iyakokinta. Waɗannan rahotanni guda biyu masu alaƙa da juna an wallafa su ne daga kafar watsa labarai ta cikin gidan ƙasar ta Iran. Idan rahotannin namu kuma suka matsa zuwa ƙasar Rasha, a cikin wata tattaunawa ta zaman lafiya wadda ƙasar Amurka ke jagoranta tsakanin Moscow da ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Rasha Putin ya bayyana cewa Rasha za ta janye daga wannan rikici ne ta daina kai hari kaɗai idan ƙasar Ukraine ta janye daga yankunan da ƙasar ta Rasha ke ikirarin mallakar su. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa dakarun ƙasar ta Rasha suna ci gaba da matsawa zuwa cikin yankunan ƙasar ta Ukraine a cikin wani fada da aka bayyana da cewa yana da matuƙar tsada ga dukkanin ɓangarorin guda biyu. Wannan rahoto kafar watsa labarai ta Al Jazeera ce ta samar da shi. A cikin wani rahoto kuma da ke da alaƙa da wannan, shugaban na Rasha Putin ya bayyana cewa shirin samar da zaman lafiya wanda ƙasar Amurka ke jagoranta a halin yanzu yana kan hanya, amma akwai abubuwan da ya kamata Amurka ta ƙara dubawa a tsagin Moscow, wanda Putin ya bayyana cewa ɗorewar zaman lafiya irin wannan yana da alaƙa da buƙatun ƙasashen da abin yake faruwa a tsakaninsu, wanda ya bayyana abin yana da alaƙa da yanayin tsaron ƙasa, iyakoki da kuma batutuwa na tsaro, wanda har zuwa da wannan lokaci an bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da ake buƙatar gyara a kansu. Idan rahotannin namu suka dangana da ƙasar Indiya kuwa, ƙasar Bangladesh ta miƙa buƙatunta a hukumance na neman a dawo da tsohuwar firaministan ƙasar ta Bangladesh, Sheikh Hasina, domin fuskantar hukuncin kotu. Kotu da ƙasar Bangladesh ta yanke wa tsohuwar firaminista Sheikh Hasina hukuncin ɗauri na tsawon shekaru 21 sakamakon waɗansu laifuka da suka shafi ayyuka na cin hanci da rashawa da kuma wanda yake da alaƙa da tsaron ƙasa. Wannan ƙwarya-ƙwarya hukunci fa masana siyasa na ganin tamkar ƙasar Bangladesh ta shiga wani tsarin siyasa na daban, musamman kasancewar ta ƙasa da ke nahiyar kudancin Asiya. Idan rahotannin namu kuma suka dangana zuwa ga birnin Hong Kong, zuwa yanzu rahotanni sun bayyana cewa wata ƙarfar gobara ta yi adalin rayukan mutane da dama, yayin da hukumomi a ƙasar ta Hong Kong suka bayyana cewa an samu nasarar shawo wannan gobara a halin yanzu, sai dai har yanzu ana ci gaba da laliban ɗaruruwan mutane waɗanda suka yi ɓatan dabo. Zuwa yanzu dai hukumomin agaji sun bayyana cewa suna ci gaba da gabatar da ayyuka na kashe wannan gobara, yayin da aka tabbatar da cewa gobara ta jawo hankalin al'umma daga sassan duniya akan samar da ƙarin ayyuka na lura da abubuwa kafin faruwar irin waɗannan bala'o'i. Kuna sauraron wannan rahotanni ne kai tsaye daga Sadiq Mahabir Arewa Presenter, tare da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku akan rahotannin da suka fi jan hankalinku.